Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 33. Wanda marubuciya Miss Aunty Clovanti ta rubuta muke kawo muku shi a wancan namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Daidai lokacin suka iso, don haka ya fice ya fito yana kallon fat ɗinsu. Zaliha ta tsaya yi ba ƙarya fat ɗin ya haɗu ko na Siminal sai da ya nuna musu girma da tsadar kayan fanica. Amma saboda hali irin nata taɓa baki ta yi tare da faɗin, "Saboda wannan tsiyar gidan aka rabo ni da na iyayena." Ɗan murmushi ya ce, "Ai ke rayuwarki tsiya-tsiya ne, iyayenki ne kawai na arziki. Tsabar tsiya fa sadakarki aka bani kuma na kawo ki matsiyacin gida, za ki ƙare a matsiyaciyar rayuwarki a ciki tare da matsiyacin mijinki." Ya faɗa haka yana mai mata murmushi. Ya shaƙa kam ta shaƙa, kuka ta fara tare da faɗin, "Allah ya isa na, ni kam an cuce ni. Wallahi da aurenka gara lauran ƙolo." Wannan Leƙa ɗakin ya yi ya gama kwance ya ganta kwance kan gado domin wani ɗaki ta zaɓa ta shige tana kuka. Ya ce, "Ai dama nan ne ɗakinki." Ya ce, "My wife." Ɗagowa ta yi tana aiko masa da wata rara. Kiss ya huro mata ta iska tare da cewa, "Kayanki na wardrobe, a yi kuka lafiya." Sannan ya fashe da dariya. Tasowa ta yi kamar zakanya, ya yi saurin rufe mata ƙofa. Daidai zai fita daga side ɗinsu ya ga Minal tana shirin shigowa. Hannunta riƙe da Sahir da Safwan. Su Minal suna shiga gidansu suka laɓe suna kallon abin da su Zaliha ke yi. Dafa kai Yazid ya yi ya ce, "Wai a ce ba za su taɓa yin shiri ba, dole yi mu za mu haɗa kansu." Miƙo mata hannu ya ce, "Ga wani plan." Karɓa ta yi suka yi musabaha ta ce eh. Momi ce take ta kwala mata kira Minal tana faɗin, "Zo ki taya ni kunce kayana in baki tsarabarki." Za ta tafi Yazid ya saurin riƙo ta. Kamin ya ce mom za ta zo anjima, yanzu ina buƙatar matata. Leƙowa ta ta sama ta ce, "Eh mai mata manya, ni dai kada ka riƙe ta da yawa ya fi awa ɗaya don yunwa muke ji kuma abincinta muke so." Zaro ido ya ce, "Mom, ba fa haka nake nufi ba, magana za mu yi sai dai sai in ɗan ji ɗumi kawai." Dariya mom ta yi ta ce, "Zauna ka yi bayani, ni dai na faɗa maka." Sannan ta koma tana mai jinjina halin rashin kunya irin na Yazid da tunaninta wani abin za a yi. Yazid kuwa Minal ya ja zuwa kicin wadda duk kunya ya rufe ta saboda gani da mom ke mata. Fuskar yara ya mata ya ce, "Baby, ki mana pancake kin ji mu ci." Gyaɗa kai ta yi ta fara haɗo abubuwa sai murmushin jin kunya take. Yazid kuwa gaba ɗaya ya hau kan island ya zauna tare da ɗauko wayarsa yana ɗaukar hotuna tana aiki sai dai duk fuskar ta bai fito ba. Ajiyan zuciya ya sauke wa yawun shi ya tsinkewa yake. Ya ce, "Kai ne kam a taimaka na fara cin nawa." Zuba mai ta bashi za ta koma ta ci gaba da suya ya bi hannunta. Cikin shagwaɓa ya ce, "Ki bani a baki." Hannu ta sa ta taɓa goshinsa da wuyansa ya ba zafi. Ya ce, "Ya dai?" Ta ce, "Na ɗauka baka da lafiya ne. Na ga kana abu kamar baby." Ya ce, "Ai ni bebinki ne." Kashe gas cooker ɗin ta yi ta dawo ta zauna a gefen shi. Bayan ta ɗauko juice da honey da lemon. Ta ce, "Da wanne kake so? Honey ko lemon?"
Ya ce lemon ɗin dai zai fi saboda tsami-tsami. Haka ce ta bashi suna ci suna haɗa filan ɗin yadda za su haɗa kansu Zaliha da Lukman da kuma yadda za su gudanar da bikin su Abubakar don sun ɗano tarkonsu. Sai dai kash. Bayan sun gama ci cikin raha da ƙaunar juna, Yazid ya ce ai kullum sai kin yi min irin shi har iya tsawon rayuwarmu, kuma duk ranar da ban ci shi ba to ko me na ci sai dai in ci don yunwa. Girkin ki na daban ne masoyiyata. Hugging ɗin shi ta yi ta ce insha Allah kullum zan yi maka girki, kuma duk ranar da ban baka abinci da hannuna ba to kowa na dafawa aikin banza ne. Ƙarashe aikinta ta yi, Yazid ya taya ta jera dining table. Kowa sai santi yake. Sahir don taurin kai tasowa ya riƙe hannun Yazid ya ce Daddy, ka yi haƙuri na kira ka da bad daddy gaba ɗaya, amma you are the best daddy. Kuma ka auro mana best aunty wacce ta iya yin pancake. Baba ka yi haƙuri na ce ma kai da kai ba komai ba ne, kai ɗin uba ne na gari, haka ya ce. Shafa kan shi Yazid ya ce it's okay my boy. Wajen Minal ya je ya ce aunty, za ki zama ƙawata? Ɗaga kai ta yi tana murmushi ta ce eh. Peck ya mata kuma to sannan ya hau cinyanta ya zauna bayan ya janyo abincinsa gabanta. Ya ce ita za ta bashi. Yazid ya ce my boy, ka girma fa, kar ka ɓalla min anti. Safwan ne ya taso ya zo wajen Yazid yana turo baki ya ce ni ba ɗanka ba ne kenan? Yazid ya ce eh, kai ma ɗana ne. Gwalo Sahir ya yi masa kallon Minal Safwan ɗin ya yi ya ce masa kar ka damu, kai amini na ne ba abokina ba. Ɗan turo fuska Sahir da ke cinyarta ya yi ta ce sorry Sahir, kar ka yi kuka, kai ma amini na ne. Bayan sun gama cin abincin ne Minal ta ce wa Yazid tana so ta je gidan Zaliha, ya ce ta je ba matsala. Fita ta Yazid ya ce ta tsaya a kai ta a ƙafa, ta ce babu damuwa za ta je da ƙafa saboda exercise. Gwagwaninsu ta yi tiriyan-tiriyan suna ta ci suna ta hira suna tafe kankace mai sun isa, idan ka gansu za ka ɗauka ita ta haifa, abin gwanin ban sha'awa. Duk da kwa cewa Sahir ya nuna rashin ƙauna a gare ta da farko, bata nuna mai wariya ba, kuma aiko ba komai ya nemi yafiya, sannan yaro ne shekarunsa 7 kawai. A bakin ƙofa ta haɗu da Lukman suka gaisa, yake tambayar ta ko Yazid yana nan, ta ce yana nan. Ta ce to ya yi masa alfarma, ta yi masa alfarma ta lallashi ƙawarta. A tsorace ta ce me ya same ta? Ya ce saɓani muka samu kamun ya wuce. Su Safwan suka bi shi da kallon rashin fahimta. Sai ya ce Safwan, ka san menene ma'anar saɓani? Girgiza kai yayi ya ce kai da ka girme ni ma baka sani ba balle ni. Minal ce ta ce ba kyau sa ido kun ji. Chocolate ta ɗauko a jakanta ta ba su sannan ta kunna musu TV. Already an haɗa, ta ce su yi kallo, za ta je wajen matar Uncle Lukman. Zaro ido Sahir yayi ya ce dama anti Baka matar Uncle Lukman ne. Minal ce ta ce anti Baka kuma ka daina faɗa ka kaji. Ai baƙi da fari duk Allah ne ya yi mu. Babu wanda ya fi wani sai wanda ya fi jin tsoron Allah. Ya ce insha Allah ba zan ƙara faɗa ba, amma gaskiya baƙinta da yawa ne. Tsoro ma yake bani. Dariya Minal ta yi ta ce kar ka damu za ta ba ku alewa. Kai ma Safwan ka ji me na ce ko? Ya ce dama ni ba na faɗa. Kuma ƙawata ce tun a asibiti da na ganta. Shiga ɗakin Minal ta yi ta same ta tana kuka ta ce kai Zali, kukan me kike haka? Kuka sai ka ce yarinya, idan ma auren ne ba kya so kin kai ni ne? Ni fa a shashanci na ko mijin ban sani ba ma, duk da ban yi nadamar yadda da aurensa ba.
Amma ai sai da na sha wahalu tukun na ji daɗi. Ba gashi yanzu ya wuce ba. Kar ki damu, bari in baki sirrin da za ki sato zuciya da wuri. Ki tabbata kuna samun body contact ko da kuwa kuna faɗa ne, hakan ne zai sa ya saba da jikinki. Yadda duk ranar da bai ji ɗumin fatar ki ba, zai ji kamar ba shi da lafiya. Daga nan za ku saba da juna a lokaci. Zaliya ta ce ni rabu da ni wannan shirmen sai dai a shirmen Indian film. Minal ta ce ke kike karanta takardun Hausa, ke da kike karanta takardun Hausa kenan. Bari ki ji, ni shaida ce akan wannan. Ina miki magana ne akan experience ɗin da na samu. Hararar wasa Zaliya ta mata ta ce shegiya ƙawata, ni fa ba na son ƙaryar Turanci. Minal ta ce dalla tafi can, yanzu kin isa ki nuna min iya Turanci. Zaliya ta ce Allah baki zan yi tunani, Allah bari zan yi tunani akan shawararki. Minal ta ce ke kika jiyo, kin san dai babu ba rabuwa za ku yi ba, don haka gara ki fara ɗaukan mataki ko ɗuminsa kaɗan ki ɗan dinga ji. Dariya suka fashe da shi. Zaliya ta ce kai shegiya ƙawata, gaba ɗaya kin zama fa abin da kika zama. Yanzu jibi fa abin da kike yi kala-kala. Amma kuma dai ai ya fi ki sanin harkar nan, yaushe kika zama 'yar hannu ne. Duka Minal ta ɗaka mata ta ce ban san a sharike matsala ta da ke kenan. Zali ta ce kin gani mu je mu yi yama abin nan da matan manya ke yi. Minal ta ce me? Zaliya ta buɗe ido da Turanci. Dariya Minal ta yi ta ce oh, yawon buɗe ido, tourism kenan. Zaliya ta ce shi nake nufi da. Fita suka yi suka duba ko'ina suna yaba kyan gidan, suka duba kicin akwai kayan abinci kamar na sati. Taliya suka daura sannan suka wuce falo. Minal ta ce ƙawas canjo kaya mu je mu yi hoto ran da kika tare a gidanki, ko ba haka ba? Dariya Zaliya ta yi kamun ta wuce za ta shiga ɗaki. Minal ta ce tsafta dai yana ƙara danƙon abin. Kin gane ai. Zaliya ta murmushi ta shige, ta san so Minal take nufi. Amma saboda su Sahir na wajen yasa ta fake. Bayan ta shirya cikin riga da wando, hotuna suka sha abinsu, sun yi kyau sosai domin ma rolling ɗin gyalantai gaba ɗaya. Bayan sun gama hotunan su, su Sahir ma suka ce a watsa musu, haka kuwa suka dinga selfie masu kyau. Tunda yanzu ba zai yiwu a ɗauki hoton ba, dama Sahir ne ke ɗaukar su. Abincinsu suka ɗibo har da su Sahir suka zauna a ƙasa suka labci jalof ɗin taliyarsu. Safwan ne ya zauna a cinyar Minal tare da rungume ta ya ce Anti Minal, ina son ki sosai antina, ɗan uwa kai ma kana son ta ko? Ɗaga kai Sahir ya yi murmushi. Minal ta yi ta ce ni ma ina son ku kuma ba zan rabu da ku ba, kun ji yaran albarka. Safwan ya ce Anti Minal, ni a ɗakin ki zan kwana. Safwan ya ce ka manta Daddy cewa yayi mu dinga ce mata mommy. Zaro ido Sahir ɗin yayi ya ce haka ne fa, na manta ne. Hira suka ci gaba da yi abinsu kafin bayan sun yi sallar magariba suka koma gida. Tambayar su Minal ta yi ko suna da homework, suka ce mata ai sun yi hutu. Alƙur'an ta ɗauko ta zaunar da su ta ce su karanta mata har zuwa inda suke sai ta ƙara musu. Safwan ne ya kalli Sahir ya ce yaya wannan ɗin dictionary ne? Hararsa ya ce dictionary aka ce? Nazari ya fara yi saboda tambayar ɗan uwan nashi kafin ya ce ni ma ban sani ba, sannan ya kalli Minal ya ce Mommy, ai mu ba ma karanta dictionary a makaranta. Kallon mamaki Minal ke bin su, wato suna nufin ba su ma san Alƙur'ani ba.
Shafa kan Sahir ɗin ta yi tare da murmushi ta ce, "Wannan ba dictionary ba ne, wannan littafin addinin Musulunci ne. Kaf duniya babu littafi mai tsarki da mahimmanci irin shi, kuma yana da amfani ga rayuwarmu baki ɗaya. Da ba don shi ba da abubuwa sun taɓarɓare mana, shi yake nusar da mu abin da ya dace mu yi." Kallon ƙurilla suke mata da alamu suna shanye labaran da take ba su. Safwan wato ƙaramin ya ce, "Mommy, kina so ki ce mai shi kamar wani shirya ne kenan?" Ta ce, "Good boy, kana da ƙwaƙwalwa, ai shirya ne." Jinjina kai ya ce, "Ai ko Mommy, idan haka ne daga yau kullum sai na karanta shi, kuma na yi alkawari zan yi aiki da shi daidai gwargwado." Da hausarsa da ba ta fitowa yake maganganu. Sai da ya ce, "Ni ma haka na miki alkawari, Mommy." Daɗi Minal ta ji sosai ganin yadda yaran ke son karatun addini, kuma ita ma ta yi alkawari za ta yi daidai gwargwadonta wajen koyar da su. Tafa hannu ta yi ta ce, "To za mu fara haddacewa yanzu, zan ga wanda zai riga haddacewa. Duka kuwa ba ni da buri da ya wuce in ga kun haddace in koya muku fassarar shi, sannan za mu dinga yin sauran littattafai sau biyu a sati, sauran kwana 5 ɗin kuma na Alƙur'ani ne." Daɗi suka ji. Safwan ya saurin rarumar Ƙur'anin ya buɗe. Wani iri ya da fuska. Minal ta karɓa ta ce, "Safwan, yara ba sa taɓa Alƙur'ani izo 60 kaji." Ya ce, "Mommy, menene izo 60?" Ta ce, "Zan faɗa muku. Yana Alƙur'ani, amma dai izo 60 shine cikakken Alƙur'ani. Oya ku gyara zama mu fara." Nan fa Minal ta fara yi musu daga Fatiha. Amma abin da ya bata mamaki shine har sun haddace da aya 3. Idon tare cikowa ya da hawaye na tausayin yadda rayuwarsu ta kusa taɓarɓarewa saboda ba a nuna musu addini, duk da kuwa suna da kai mai kyau. Lallai tabbas akwai da abin da Allah ke nufi da su da ya haɗa su. Fatanta da ya Allah ya sa alkhairi ne. Sai ne ya ce, "Mommy, me yasa aka rubuta Ƙur'ani ba da English alphabet ba?" Ta ce, "Saboda ba da English aka sauke shi ba, an sauke shi ne da Larabci." Safwan ya ce, "Arabic kenan?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Amma ai ni ban iya alphabet ɗin Arabic ba. Lokacin da na ce wa Daddy na ya koya mana sanda muke London, ya ce baya da amfani a gare mu kuma baya da lokacinmu, mu je uwarmu ta koya mana. Kuma da muka je muka samu Mommy muka ce ta koya mana, ta ce ba ta iya ba." Jikin Minal ne sanyi, ta tausaya musu duk da ba ta san labarinsu ba, ta san sun shiga garari. Gunjin kukan da ta ji ne ya dawo da ita daga tunanin da ta shiga. Ganin su ta yi rungume da juna suna kuka, Safwan ya ce, "Daddynmu baya son ya tsane mu, kuma mominmu ta tafi ta bar mu." Rungume su Minal ta yi tare da ba su haƙuri, sannan ta ce kar su damu. Ai su ma iyayensu ne, ita da Sakiya mominsu ne, kuma Yazid daddynsu ne. Sallah ta koya musu tare da faɗa musu lokaci da za su koyi komai da ake cikin sallah. Ƙarfe 9 ta yi musu wanka, tana cikin shafa musu mai Yazid ya shigo. Fuskar shagwaɓa ya mata ya ce, "Kin bar ni ni ɗaya, yaran nan sun su ƙwace min ke." Dariya ta ta ci gaba, "Daddy, karatu fa muke yi." Yazid ya ce, "Haba yara na, ku tabbata ku mai da hankali kun ji. Mommy, ki zo mu je ɗaki." Ta ce, "Daddy, ka shirya Sahir to saboda mu tafi da wuri tun da shi na shafa maimai." Cuku-cuku Yazid ya dinga yi da kayan har Minal ta gama shirya Safwan. Sai dariya suke mishi. Safwan ya ce, "Daddy, kana so in yi maka karatun da Mommy ta koya mun?" Ya ce, "Eh, ka yi min na ji." Karanta mai ya yi, Sahir ma ya ce, "Good, very good. Ku kwanta ku yi bacci." Safwan ne ya riƙe hannun Minal tare da mata wani iri ya ce, "Mommy, ni fa da ke za mu kwana."
Yazid ne ya lallaɓa su tare da musu alƙawari kamun su tashi daga bacci. Minal za ta zo sannan suka haƙura. Ko da suka koma ɗaki suna rufe ƙofa, Yazid ya yi hugging ɗin Minal tare da faɗin, "Na yi missing ɗinki, baby." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ma haka." Zaunar da ita ya yi a bakin gado sannan ya mata godiya akan yadda ta riƙe amanar su Sahir. Murmushi ya mata ya ce, "Sweetheart, rufe idonki zan baki wani mamaki." Rufe idon ta yi, can ya ce buɗe, tana buɗewa ya miƙo mata fom, karɓa ta yi ta ga JAMB na JAMB ne da na WAEC da NECO. Tsalle ta daka ta rungume shi tare da faɗin, "Alhamdulillah, zan koma makaranta." Daɗi ta ji a ranta, ya ja kumatunta ya ce, "Baby girl, da na san koma makaranta zai sake wannan farin cikin, da na mayar da ke tun ran da na auro ki." Karatunsu suka yi bayan sun cike fom ɗin sannan suka kwanta. Yazid na faɗa mata zai tafi wani aiki, ya so a ce da ita za shi amma ba zai yiwu ba sanar da zai tafi ranar za a fara jarabawa WAEC, shagwaɓa ta dinga mishi har suka yi bacci. Ce uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.